Sunana Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Akramakallahu, ina hukuncin mutumin da za ka ga duk abin da ya zo mashi sai ka ji ya ce Allah ne ya ɗora mashi. Allah ne ya ɗora mashi. To ni wannan kalmar tsakanina ga Allah, Alaramma, tana ɗaure man kai. Shine nake so in san wai menene hukunce hukuncenta, kuma wai menene matsalar, a ina ya sa matsala shi mai faɗin wannan kalmar. Da ƙaddara mara daɗi da ta sharri da ta alkhairi sai ka ji ya ce Allah ne ya ɗora mashi. Allah ne ya ɗora mashi. To shine nake so malam kai mana dogon bayani domin mu ɗan fahimci, ko bayanin ma a taƙaice domin mu fahimci wannan kalmar ya dace ko bai dace ba. Na'am, akramakallahu, bismillah.
Duk sa'ilin da za ka yi magana game da Allah, kar ka dangana sharri ga Allah, kar ka dangana mummunan abu ga Allah, sai dai ka dangana alkhairi ga Allah, sharri kuma kar ka dangana shi gare shi.
Na'am.
Annabi Ibrahim ya ce in na yi ciwo shi yake warkar da ni.
Wannan gaskiya ne.
Kaga Annabi Ibrahim sai ya danganta cuta ma kansa. Annabi Ibrahim bai ce idan ya sa min ciwo shi yake warkar da ni ba, duk da cewar da cutan da warakan Allah ke tsarawa.
Na'am.
Amma saboda ladabi sai Annabi Ibrahim ya ce idan na yi ciwo, saboda cuta wato kamar sharri ne, mutum shi ke yi ya jawo ma kansa wannan cuta.
A'a.
Amma idan ka ce idan Allah ya sa mun cuta, to akwai rashin ladabi.
Wannan gaskiya ne.
Ba mamaki kai ne kai sababi sai Allah ya sa maka wannan cuta, yanzu ka mai da laifin ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Khattabi da wasu malaman sunna magabata, wanda al-Imam an-Nawawi ya yi ishara akai a sharhin da ya yi na Sahihu Muslim a juz'i na 6 shafi na 57.
Na'am.
Fihi al-irshadu ila al-adab fi thana'i ala Allah ta'ala wa madhihi. Wannan ke nuna mana cewar mu zamanto masu ladabi wajen yabon Allah, wajen yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bi an yudafa ilaihi mahasinul umur.
Na'am. Kuna ji abin da yake faɗi ko?
Idan za mu danganta wasu al'amura ga Allah, mu danganta alkhairi, abubuwa masu kyau su za mu danganta ga Allah, duna masawiha ala jihatil adabi.
Kuna jin shi? Kowa ya sa kunnen shi da kyau ya riƙa saurare. Na'am.
Duk abu mara kyau kar mu danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa sharru la yudafu ila rabbi ta'ala la wasfan wala fi'lan.
Na'am.
Ba a dangana sharri ga Allah ko da ta siffansa ko da ta aikin Allah, bare kuma a kira Allah da suna wanda ya zama to akwai sharri a ciki, haramun ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana shi Allah subhanahu wa ta'ala don misali da za a yi da shi, walahul masalul a'la. Allah yana tare da misali mafi ɗaukaka. Saboda haka duk misalin da ya zama akwai ƙasƙanci a tare da shi, to kar a danganta shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
To idan aka ce sharri, ba a danganta sharri ga Allah ba, sharri daga ina yake?
Wannan gaskiya ne a
A ba shakka da alkhairi da sharri duka tsarin Allah ne.
Na'am.
Amma sharri yana tahowa ne fi maf'ulatillah bi tariqil umum. Ba kai tsaye ake danganta sharri ga Allah ba, sai dai ta halittar Allah da tsarin Allah.
Wallahi mutane mu ji tsoron Allah.
Wato a gaba ɗaya idan za a yi magana game da wato tsari na halitta, tsari na rayuwa, sai a ce Allah shi ya tsara alkhairi, Allah shi ya tsara sharri.
Mu ji tsoron Allah da gaske.
Saboda haka yasa zaka ga an ce qul a'udhu bi rabbil falaqi min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da Allah ya halitta. Me yasa ba a ce ina neman tsari bi rabbil falaq min sharrihi ba?
Na'am.
Kaga kuskure ne. Baka ce ina neman tsari game da sharrin Allah ba, don in ka danganta sharri ga Allah na ƙasa ce. Bai kamata ka danganta mummunan misali ga Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Amma sai aka ce ina neman tsari da Allah game da sharrin abin da Allah ya halitta.
Wannan gaskiya ne.
Kaga Allah shi ya halicci wannan abin, wannan abin ya zama yana da sharri. Kaga ka raba sharrin ga Allah Tabaraka wa ta'ala, baka danganta shi da shi ba, ko da dai Allah shi ya tsara, amma kai tsaye ba a danganta sharri gare shi.
Na'am.
Wannan yana cikin bayani na manyan malamai kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, littafin Bada'i'ul Fawaid. Mun yi magana a kansa shi ma a baya, yana mujallar na biyu shafin 256.
Na'am.
At-tariqatul ma'huda fil Qur'an, tsarin alqur'ani kenan gaba ɗaya. In ka dubi alqur'ani, wato wanda yana daga cikin mu'jizozin alqur'ani, duk sa'ilin da alqur'ani zai yi magana game da Allah, to zaka ga af'alul ihsani war rahma wal judi tudafu ila Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Idan ana maganar rahama sai a danganta shi ga Allah. Idan ana maganar kyautatawa sai a danganta ga Allah. Idan ana maganar kirki sai a danganta ga Allah.
Fa yuzkaru fa'iluha, amma idan ana maganar sharri ba za a danganta kai tsaye ga Allah ba, sai a danganta ga wanda ya yi sharrin. Ko da dai shi wanda ya yi sharrin ai Allah ne ya halicce shi, amma ba a danganta sharri kai tsaye ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato la yubna al-fi'l ma'a halil maf'ul. Fa idza ji'a bi af'al al-adl wal jaza wal uquba, idan ana magana akan adalci, sakayya, uquba, huzifa wa buniya al-fi'lu ma'a halil maf'ul adaban fil khitabi. Wato duk sa'ilin da zaka yi magana kai tsaye game da Allah ta wajen adalci, ta wajen sakayya, to kai tsaye ka haɗa magana ka da Allah. Amma idan ya zama za a haɗa wajen uquba, sai a ɗauke daga Allah, sai a sanya ga ainihin sababi, saboda ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misali da Fatiha. Ka dubi tsarin Fatiha, kace ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ka musu ni'ima. Ni'ima abu ne mai kyau, saboda haka sai aka danganta ni'imar ga Allah kai tsaye, tafarkin waɗanda kai ka musu ni'ima. Amma da aka zo akan fushi fa, gairil magbubi alaihim, banda waɗanda aka yi fushi da su. Kaga baka ce wanda kai kai fushi da su ba, sai ba a danganta fushin ga Allah kai tsaye ba, sai aka mai da shi akan wato al-maf'ul. Aka ce gairil magbubi alaihim wala dallin, banda waɗanda aka yi fushi da su kuma banda batattu. Maimakon a ce banda waɗanda kai fushi da su, banda waɗanda ka batar, kaga kalmar kai tsaye sai ya zama kamar akwai na ƙasa, saboda an danganta sharri ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sai aka ce waɗanda aka yi fushi da su, kai tsaye dai ba a nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya zalunce su ba, ashe akwai abin da suka yi kafin a yi fushi da su. Sai aka ce banda batattu, ashe kaga su suka bace, ba Allah ne ya batar da su ba. Domin idan aka ce banda waɗanda ka batar, to kai tsaye mutum zai ɗauka Allah shi ke batarwa. Sai aka ce banda batattu, kaga ya nuna su suka bi tafarkin bata, saboda haka nan suka bace. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce amma in aka zo magana akan ni'ima, sai aka ce an amta, waɗanda kai kai ni'ima, kaga an danganta alkhairi ga Allah kai tsaye. Amma idan aka zo wajen fushi, sai aka ce al-maghdubu alaihim, bai ce alladhina ghadibta alaihim ba. Sai ce to wannan yana kama da addu'ar Annabi Ibrahim. Wannan duk bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne. Yace yanda Allah ya tsara Fatiha, haka ya tsara maganar Annabi Ibrahim alaihi salam, alladhi khalaqani fa huwa yahdin. Allah wanda ya halicce ni, ai halitta ni'ima ce, sai aka danganta ni'imar ga Allah. Fa huwa yahdini, don haka shi zai shiryar da ni. Shiriya ita ma rahama ce, sai aka danganta ta ga Allah. Wallazi huwa yut'imuni, Allah wanda shi ne yake ciyar da ni, ai ciyarwa ni'ima ce, sai aka danganta ciyarwar ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yasqini, kuma yake shayar da ni, kaga nan ma sai aka danganta shayarwa ga Allah domin ni'ima ce. Amma da Annabi Ibrahim ya zo magana akan rashin lafiya, sai ya ce wa idza maridtu, in na yi ciwo. Kaga bai ce idan ya sa mun ciwo ba. Wanda shine ladabi da ya kamata mu gane, wanda Allah subhanahu wa ta'ala akan haka ya tsara Alkur'ani gaba ɗayansa. Ya danganta halitta da shiriya da kyautatawa bi ta'ami was saqi ila Allah. Amma da aka zo magana akan ciwo, sai Annabi Ibrahim ya danganta cuta ma kansa. Wanda wannan yana kama da maganar aljanu, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, in ka dubi Suratul Jinn aya ta 10. Wato kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam.